Alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake sada da ku a cikin channel ɗinmu na Salinga Pi Network. To har yanzu dai za mu ci gaba da kawo muku rahotanni ne dangane da taron da aka yi na MTFE da ya gudana a nan jihar Kaduna, kuma wannan shine a rahoto na ƙarshe. A wancan shiri na gaya muku cewa za mu kawo muku bayanai daga bakin shi wanda ya tara wannan taro, wato Rayam Hashim. In ba manta ba, na habarta muku cewa su kansu kamfanin MTFE su suka ɗauki nauyin wannan taro da kuka ga an ci an sha kuma an yi hani'an cikin jin daɗi da makamantansu. Saboda haka yanzu bari mu kawo muku ƙarashin rahoton abin da ya faru a wancan ɗaki na taro.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ma kowa barka da zuwa wannan wuri. Amma da fari, kaman shi mai gida Salinga da yake ɗauke-ɗauke, ina jinjina mishi gaisuwa da fatan alkhairi. So ga wani bawan Allah nan a bayana, honorable ne, ɗan majalisa mai wakiltan gunduma ta daga Kinkino nake. Mai sunan Malam. So wannan kamfani mai albarka daga ƙasar Canada aka ƙirƙire shi, wanda yau shekaran shi 8 kenan ana gudanar da harkoki, matasa da dama sun samu ayyukan yi, wanda ni a shawarar da zan ba honorable, wannan zai yi amfani da wannan daman. Na san akwai mutanen da suke bibiyan shi, samu musu aiki da wasu abubuwa, dama ce a gare shi wannan da ya yi bincike akan wannan kamfani kuma ya jawo al'umman shi ciki. So wannan kamfani mai albarka mai suna Metaverse Foreign Exchange, kamfani ne wanda da dama mutane sun amfana da shi kuma suna kan amfana, kuma mun ga nasarorin shi ciki da wajen ƙasa. Mun ga yadda mutanen ƙasashen duniya, musamman waje, ƙasashen Larabawa, ƙasashen Turawa nan da suke wannan harka na sama ma al'ummansu ayyukan yi ta ƙarƙashin wannan kamfani na Metaverse Foreign Exchange Group. So an ce in faɗi wani abu daga ciki, duk da cewa za mu yi ta maimaitawa, wasu da dama a cikin nan sun san wannan abubuwan. So amma zan ƙara maimaitawa, kamar yadda ake gani, wannan kamfani mai albarka an fara shi a 2025, kuma ya cimma target, ya cimma mataki wanda har mutane ma suna ganin cewa kamfanin nan zai tafi. So abin farin ciki, ga kamfani sun ƙara sabunta domain ɗinsu, wanda sun shifting ɗin shi zuwa 2027, wanda da dama brokers da manyan exchange na duniya da kafafen sadarwa ma na duniya duk suna wannan sabunta wannan broker nasu. To duk wanda ya samu dama ya shigo cikin wannan kamfani a halin yanzu, to akwai tafiya mai nisa wanda zai amfana, kuma wanda suke kusa da shi da 'yan uwan shi za su amfana da wannan alkhairi da yake cikin wannan kamfani wanda ya zo mana. Kuma abin farin ciki, mun samu mutum ɗaya daga nan Kaduna wanda ya zama ambassador na kamfanin MTFE, shine na farko ina ga a Najeriya gaba ɗaya. So mu ma muna taya shi murna. So duk wanda bai yi rijista da wannan kamfani ba, kamar yadda muke ƙara jaddadawa, zai shiga Play Store ya ɗauko wannan application mai suna MTFE, zai danna registration, sannan kuma zai amfani da email ko phone number. So akwai promo code da muke badawa, wanda shine 2022670. Wannan shine promo code ɗinmu na shi asalin organization ɗinmu. Sannan kuma akwai abubuwa dai da dama wanda mutum ya kamata ya sani akan MTFE wanda ake amfani da su a ciki, musamman harka na kasuwanci. Akwai commodities, akwai stock, akwai index, da dai duk wani harka na kasuwanci na duk duniya yana manne da jikin wannan application. Akwai gold, akwai diamond, da dai duk wani abubuwa wanda mutum in baka iya trading ba, so za ka yi wannan artificial intelligence da aka ɗora mishi zai maka trading kuma zai ajiye ma profit ɗinka.
Zan so a ce Mustapha Idris ya tashi ya gaya mana, mafi yawancin mutane suna ta complain ɗin cewa ta ya za yi mutum ya sai dala ya sa shi a cikin MTFE.
Mun sani cewa yanda dala take tashi, wasu tana tashi wasu suna farin ciki, mai na tashi wasu suna farin ciki. To ta yaya za ka zo ka ci moriyar cewa yau dala tana tashi, ya za ka ci moriyarta? MTFE ka ga dalan ka tana ciki. Duk lokacin da dala ya tashi ya kai 900, 800 da wani abu, 1000, wasu ne suke farin ciki. Mu mun sani cewa mutanen arewa in abu ya tashi kuka muke yi, ko ba haka ba? So mun san lokacin da manoma suke farin cikin cewa kayan abinci ya tashi, su a lokacin farin ciki suke yi. To why not kai da kake zaune ba za ka yi so ka ce in abu ya motsa a ce kana ɗaya daga cikin mutanen da suke farin ciki ba? So zan so a ce Mustapha Idris ya tashi ya ba mu bayani ta yadda mutum zai iya siyan dala, in ya siya dala ta ina, ta ya za a iya tura shi zuwa MTFE.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa barka da zuwa wannan taro mai albarka. Abin da zan ce, a hanyar da zaka bi ka siya dala ka tura a cikin Binance hanya ne mai sauƙi. Akwai hanyoyi da dama wanda ake amfani da su gurin siyan dala. A misali, akwai applications da dama kamar su Binance, OKX da su Bybit. Duka ta nan idan ka shiga ciki akwai gurin da ake kira P2P. To a gurin P2P ɗin nan za ka ga akwai sashi biyu, akwai sashin masu saidawa, akwai kuma sashin wanda in za ka saida naka za su siya su turo ma da kuɗi. To in siya za ka yi a gurin za ka ga akwai buy akwai sell. To in siya za ka yi sai ka danna gurin wannan buy ɗin. In ka danna buy ɗin nan, to za ka tura ma wa wanda za ka sai dala a hannun shi a kuɗi. In ya receive ya ga alert ɗin kuɗi ya shiga, to sai saka maka iya dalan kuɗin da ka tura mai, zai saka maka, za ka gan shi a cikin dashboard naka. Haka ma in saidawa za ka yi, za ka sai dala, misali yanzu ka samu dala daga cikin MTFE za ka saida, haka za ka yi shi ma za ka shiga gurin P2P ɗin nan, shi ma sai ka sa wa mutum account number da kake so ya sama kuɗi. In ka ga kuɗin ya shiga cikin account ɗinka, daga baya sai ka mai a release ɗin wannan shi dalan nashi.
Alhamdulillahi, kamar yadda ka gani muna karo da cokali a cikin kwano, ga wata danƙwaleliyar cinyar kaza. A babu abin da zan ce sai dai sare in ce alhamdulillahi.
Amma kana MTFE kuwa?
A gaskiya ban yi ba.
Me yasa to?
Eh, abin da isa ban yi ba, na sha in shiga platform ana kwahe mun kuɗi. To da aka zo aka ce wannan shi ma sa kuɗi ake yi, sai na tsorata. Ka san an ce idan maciji ya sare ka, in ka ga baƙin tsumma sai ka ruga a guje. To sai nake ganin kamar kan mai uwa da wabi ne za a yi gabaki ɗaya ne. To amma yanzu tabbatar mutuwa cire kai, tunda na ga ana al'amura.
Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Hashim Rayyan. Kuma wannan taro na shirya shine sanadiyyar ilmantar da 'yan uwa da abokanaina akan wannan babban project na MTFE, wanda kuma wannan taro ba wai daga ni ne ba, MTFE ne suka bani wannan umarni, kuma su ne suka bani ma kuɗin da na shirya wannan taro. So A ban riga na zama CEO ba, amma dai insha Allah muna hanya.
Ok, ka ce min ka zama CEO kenan. Awo, to masha Allah. To me za ka tabbatar wa mutane akan alkhairin wannan, musamman ma wanda suke cewa ana ɓata lokaci ne?
Eh to, wanda suke cewa ana ɓata lokaci tun ba yau ba suke cewa ana ɓata lokaci, wanda gashi har yanzu MTFE na nan kuma yana ci gaba da karɓuwa ma a ƙasashe daban-daban. So domain na MTFE sun sabunta shi har daga yanzu zuwa 2027.
Wannan shine Hashim Rayyan wanda nake muku bayani, leader ne. Kuma a wancan bayani da muke neman taimakon ku muka ce duk wani mai yin harkan mining da wayin abubuwa irin wannan platform muna buƙatar 1,000 kacal. To amma a matsayin shi na leader ya yunƙuro ya ba mu ainihin 10,000. To ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode, kuma duka wannan albarkacin MTFE ɗin nan ne.
Gaskiya ne.
Kaga kai da ka zo na baka yi, kila kana da buri kai ma ka taimaka. Waɗansu kuma da suke ta ikirari cewa ai za mu ba da kaza, za mu yi kaza muka samu kuɗi, to gashi 1,000 har yanzu ya gagare wa'insu su ba da. To wannan kaga ya nuna cewa kila in aka samu babban ya shigo ba za a yi ba kenan.
Wannan haka yake. Ba za a yi ba. Gaskiya ne, tun daga yanzu za ka fara.
Tunda masu members ɗinmu sun fi 1,000, amma na tabbatar muku masu kallon mu yanzu mutane da suka yi contributing ba su fi mutane 50 ba.
Fi 1,000. To, subhanallah.
To kaga ashe kuwa Akwai sauran aiki, faɗa ne a baki, wajen aikatawan kuma Sai a hankali.
Akwai sauran aiki.
MTFE.
Making life better.
MTFE.
Making life better.
MTFE.
Making life better.
Yawa, we regard to.
To madalla, barkamu da dawowa. Masu kallon mu, na sani mafi yawanci yanzu an fa'idantu ƙwarai da gaske, kuma an ƙara tabbatar da cewa MTFE ɗin nan gaskiya ne. Al'umma da dama, musamman ma matasa a ko'ina suke a faɗin Najeriya, suna cin gajiyan wannan lamari na MTFE. Kuma a bisa ƙididdiga na ga mutane da yawa yanzu an raja ana ainihin cin ainihin gajiyan wannan lamari da kuma ainihin sauransu. To akwai waɗanda suka yi min tambayoyi dangane da Alpha, wane ne Catly, duka da sauransu. To insha Allahu rabbi, a cikin shirinmu na gaba zan gayyato ƙwararru wanda za su yi mana ainihin fashin baki kuma su ƙara yi mana bayani yadda ainihin lamarin yake. Sannan kuma yana ƙara gaya ma waɗanda ba a yi musu ainihin KYC ɗinsu na Pi ba, su kwantar da hankalinsu, ainihin za a yi kamar yadda muka zanta da ainihin masana, kuma sun gaya muku cewa nan ba da jimawa ba kowa zai samu ainihin KYC insha Allah rabbi. Salisu Umar nake cewa a da kallon Salanga Pi Network, ana share ɗin videos ɗinmu, ana commenting, ana liking. Mun gode ƙwarai da gaske.